الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, wannan masallacin Juma'a da ke nan sabuwar Bayero a nan jihar Kano, sabuwar jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 2 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 79 bayan hutu da muka je na sallar layya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ya kuma ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Muna nan kan gabar da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake jan hankali zuwa ga cewa hanyar Allah da hanyar neman yardarsa ba abu ne mai sauƙi ba. Tafiya ce tana da wahala, saboda tafiya ce da take haɗuwa da ƙalubale iri-iri. Abubuwan da za su yi faɗa da mutum wanda yake tafiya akan wannan hanya suna da yawa. Daga cikin abubuwan da za su ke faɗa da mutum yayin da yake kan tafiya akan hanyar Allah akwai shaidanu. Shaidanu na aljanu da shaidanu na mutane, shayatinul insi wal jin. Kowanne daga cikinsu yana ƙoƙarin ya ga yaya zai yi ya kautar da shi daga kan hanyar Allah. Akwai zuciyarsa al'amaratu bisu, zuciyarsa da take umartarsa da mummunan aiki, ita ma tana ta ƙoƙarin ya za ta yi ta sa shi ya kangare ya saki hanyar Allah. Haka nan akwai ƙyale-ƙyalen duniya da jin daɗinta. Waɗannan duka wasu abubuwa ne waɗanda suke tsayawa gaban mutum wanda yake tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala don su kawo masa cikas, su hana shi sauri a cikin hanyar Allah subhanahu wata'ala. Don haka yana buƙatar ya jajirce, ya yi haƙuri, ya fuskanci ƙalubale, ya yi tsayuwar daka na ya ga cewa bai bari ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sun yi nasara a kansa ba. Sannan malam yana jan hankalinmu akan cewa ita wannan hanyar ba tsohuwar hanya ba ce, hanya ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shata ta akan ta annabawa tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa kan manzon tsira, manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duka annabawa akan wannan hanyar suka yi tafiya, kuma dukkaninsu sun fuskanci ƙalubale iri-iri, amma suka jajirce, suka yi tsayuwar daka har suka ga cewa sun cimma buƙatarsu, sun cimma yardar Allah. To duka wanda zai bi wannan hanyar, to ya kamata ya koyi da waɗannan bayan Allah. Shi ma ya jajirce, ya dage, ya jure, ya fuskanci kowane irin ƙalubale, kada ya bari wani maƙiyin Allah maƙiyinsa ya yi nasara a kansa. Mala ya ce, ya mukhannath al'azmi, ya kai mai rarraunar zuciya, ya kai wanda zuciyarka take da rauni, niyyarka take marar ƙarfi, marar rauni, marar mai rauni. Aina anta, kana ina ne? Yace wa tariqu tariqun ta'iba fihi Adam. Ta dai hanyar nan hanya ce da Annabi Adam ya wahala akan ta. Wa naha li ajlihi Nuh. Annabi Nuhu yayi kuka da hawaye akan bin wannan hanya, wato ya wahala, wahalar da ta sa shi kuka. Wa rumiya fi an-nar al-khalil, Annabi Ibrahim badadayin Allah Akan bin wannan hanyar aka jefa shi wuta mai babbaka. Wa udji'a lidhabhi Isma'il, haka nan aka jarrabi Annabi Isma'il da mahaifinsa Annabi Ibrahim ta hanyar umarninsa cewa ya yanka shi. Wa bi'a Yusuf bi thamanin bakhsin, aka sayar da Annabi Yusuf da ɗan farashi wanda yake kaskantacce ɗan kaɗan. Wala bitha fi sijni biɗa sinin, sannan ya share shekaru a kurkuku. Wa nushira bil minshari Zakariya, aka tsaga Annabi Zakariya gida biyu da ainihin zarto. Wa zubiha as-sayyidul hasur Yahya, aka yanka shugaba mai kame kai shine Annabi Yahya, aka yanka shi yankan rago. Wa qasa dhurru Ayyubu, Annabi Ayyuba ya sha fama da cuta da rashin lafiya. Wa zada ala al-miqdari buka'u Daud, kukan Annabi Dawud ya wuce gwargwado. Wa sara ma'al Wahshi Isa, Annabi Isa yayi tafiya tare da namun daji, wato ya kaurace wa mutane ya shiga daji ya rayu tare da namun daji. Wa alaja al-faqra wa anwa' al-adha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi fama da babu, ya kuma ɗanɗani wato cutarwa iri-iri daga kafirai. Tuzha anta billahwi wal la'ib, kai kuma kake nan kana ƙafafa, kana alfahari da wargi da wasa. Wato wannan hanyar da waɗannan bayan Allah suka wahala kafin su kai ga cimma yardar Allah, kai kuma kana tutiyar cewa ka bi hanyar su, amma kuma ka bige da wasanni, ka ɓata lokacinka da wasanni da wargi, baka tsaya ka fuskanci waɗannan duk wani ƙalubale da zai fuskance ka ba wanda zai raba ka da Allah. Waɗannan misalai da ya kawo na waɗannan annabawa duka mun yi bayani a kansu. Mun tsaya inda yake cewa wa qasa durra Ayyub. Annabi Ayyub ya sha wahala, ya sha fama da cuta. Annabi Ayyub annabin Allah ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi annabci. Annabcinsa ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa annabin Allah ne. Kamar inda Allah yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbat wa isa wa ayyuba wa Yunus wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci annabawan da yayi ma wahayi, ya ce yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, inna auhayna ilayka, mun maka wahayi kamar yanda muka yi wa annabawa, kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, kamar yanda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da annabawan da suka zo bayan sa. Sannan muka yi wahayi ga Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub, wal asbab da jikokinsu ko jikokinsa, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman, da Annabi Isa da Annabi Yunusa da Annabi Ayyuba da Annabi Yunusa da kuma Haruna da Sulaiman. Kaga a nan Ubangiji ya ambaci Annabi Ayyub cikin annabawan da yayi ma wahayi, wanda wahayi shine yake tabbatar da annabcinsu. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa da yake ba da kissar Annabi Ibrahim, ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Kaga wannan siyaki Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci Annabi Ayyub cikin annabawan da aka yi ma wahayi, yake cewa wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, muka yi wa Annabi Ibrahim baiwa, muka yi masa kyautar Ishaq da kuma jikansa Yaqub, kullan hadaina, dukkaninsu mun shiryar da su. Wa Nuhan hadaina min qabl, gabaninsu mun shiryar da Annabi Nuhu. Wa min zurriyatihi Dawud, Daga cikin zurriyarsa akwai Annabi Dawud wa Sulaimana da Annabi Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, da Ayyuba da Yusufa da Musa da Haruna. To kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke saka ma waɗanda suka kyautata. A can gaba Allah ce ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, waɗannan su ne muka ba su littafi da hukunci da annabci. Kaga Allah ya ambace shi cikin siyaƙin annabawa 18 wanda ya ba shi annabci. Ayar wannan ta cikin Suratul An'am tana nuna mana cewa Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ayyub alaihi salam yana daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Cewa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Cewa Ayyub kaga yana cikin zurriyar Annabi Ibrahim kenan, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗa cewa yana cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Idan mun ɗauka cewa wa min zurriyatihi damirin yana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim. Sama wasu daga cikin malamai suna cewa a'a, yana cikin zurriyar Annabi Nuhu ake nufi, ba Annabi Ibrahim ba. Saboda Allah subhanahu wataala ce wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyatihi. Damirin yana komawa zuwa ga mafi kusa cikin waɗanda aka ambata, mafi kusa da zamirin zurriyatihi kuma shine Annabi Nuh. Saboda haka suka ce yana cikin zurriyar Annabi Nuh. Suka ce kuma siyakin ayoyin suna nuna haka, domin wa min zurriyatihi da Allah ya faɗa a ciki ya ce wa Isma'ila wal Yasa'a wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Annabi Lut baya cikin zurriyar, baya cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim, shi dan baffan sa ne. To amma kaga kenan ba zurriyar da aka ambata ba ana nufin zurriyar Ibrahim ake magana ba, ana nufin zurriyar Annabi Nuhu alaihi salam. Don haka suka ce zurriyar yana cikin zurriyar Annabi Nuhu alaihi salam. Za mu ga cewa Alƙur'ani bai ambata mana sunan mahaifin Annabi Ayyub ba, bai ambata mana sunan kakansa ba, bai ambata mana sunan ƙabilar da ya fito daga cikinta ba. Alƙur'ani bai gaya mana a wani zamani aka aiko shi ba, bai kuma gaya mana a cikin wace ƙabila aka aika shi. Alƙur'ani ya ba da labaran annabawa, ya faɗi waɗanda annabi kaza mun aika shi zuwa Samudawa, Adawa, mutanen Annabi Shu'aib, ashabul aika. To amma shi Annabi Ayyub a gurare huɗu da Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani ba ambaci a ina aka aika shi ba. An ambace shi a cikin suratul Nisa, Suratul An'am, Suratul Anbiya da kuma Suratul Sad. Waɗannan gurare guda huɗu su ne guraren da ambatan Annabi Ayyub ya zo. Amma a duka guraren babu inda Allah ya bayanin a wacce ƙabila aka aike shi kuma a wani zamani ya bayyana. Sai dai waccan ayar da muka karanta cikin Suratul An'am za ta nuna mana cewa lalle ya zo bayan Annabi Nuhu ne. Ya zo bayan Annabi Nuhu, tunda cewa min zurriyatihi ay zurriyati Nuh. In ma ka ce zuriyar Annabi Ibrahim ake nufi, ya dai zo bayan Annabi Nuhu ne, saboda Annabi Ibrahim yana daga cikin ƴaƴan Annabi Nuhu. Sana kissar da ake bayarwa ta matarsa, Alƙur'ani bai ambaci sunan matarsa ba. Ko da yake akwai kissoshi haka da ake samu daga Isra'iliya suna ambatar sunan matarsa, wasu ce sunanta Rahma, wasu ce sunanta Lina, amma dai Alƙur'ani bai zo da bayanin sunan waye Annabi Ibrahim, matar Annabi Ayyub ba. Saboda haka da wannan suna muka san shi Ayyub, kuma shine abin da Alƙur'ani ya ambata da sunan shi. Duk da cewa wasu daga cikin malaman Yahudawa suna ƙaryata cewa wannan sunan shi ne, ce ba sunan shi haka ba. Amma abin da Alƙur'ani ya faɗa shine kat. Shi za a saurari maganar ba Yahude ga maganar Allah. Saboda haka yadda Allah ya kira shi Ayyub, duk wuraren da ya ambace shi Alƙur'ani da sunan Ayyub ya ambace shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama inda duk yayi magana a kansa ya ambace shi da wani suna ba sai suna Ayyub. Saboda haka wannan shine sunansa, sunansa Ayyub. Annabin Allah Ayyub mutum ne karimi, mutum ne mai karamci, mutum ne mai dattako, mutum ne wanda yake Allah ya hore masa dukiya, yana rayuwa cikin walwala, sannan ya ba shi Cikakkiyar lafiya, sannan ya bashi iyali, ya bashi ‘'ya'ya da yawa. Kuma mutum ne mai ihsani, yana kyautata wa mutane. Shi yasa a ƙarshen ayar da aka ambaci sunansa ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu ihsani. Da haka yana cikin masu ihsani. Kuma wata baiwar da Allah ya masa har ila yau, Allah ya hore masa mace ta kirki, mace saliha, mace mai tsoron Allah, mace mai kame kai, mace mai haƙuri. Allah ya hore masa wannan. Ta kasance mai tsoron Allah ce, ta kasance mai da'a ga Allah subhanahu wata'ala, ta kasance mai tsayuwa da kula da mijinta da hidimta masa. Sannan kamar yadda wasu malaman tarihi suke cewa, ta fito daga gida na masu wadata, masu arziki. Ta fito daga gidan masu wadata, saboda haka shi yana da wadata, ita ma tana da wadata. Ta fito daga cikin gidan masu wadata. To ana cikin irin wannan rayuwa mai daɗi, ga dukiya, ga kwanciyar hankali, ga kuma tsoron Allah. Sai Allah kawai ya jarrabe Annabi Ayyub da wata cuta. Cutar kuma ta tsananta, ta yi tsanani ƙwarai da gaske. Da kuma haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amsalu fal-amsal, yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, in kana fi dinihi salaba izdada bala'uhu. Ci ana jarrabar mafi tsananin shiga jarraba su ne annabawa, wanda suka fi kowa tsananin shiga jarraba annabawa. Fal amsalu fal amsal, sai waɗanda suka fi kwatanta halayensu, waɗanda suka fi kwatanta ɗabi'unsu. Ce yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, ce ana jarrabar mutum gwargwadon addininsa. In kana fi dinihi salabatun zada bala'u, yana da ƙarfin addini, to jarrabar da Allah zai masa kuma sai ta ƙaru. Har a wata ruwaya ta Abi Sa'id al-Khudri, annabi yake cewa wala yazalu al-bala'u wala yabrahu al-bala'u bir-rajuli hatta yatrukahu ko hatta yada'ahu yamshi 'ala al-ardi wa laysa 'alayhi khati'a. Wato jarraba ba za ta gushe ba tare da mutum da Allah yake jarrabarsa har sai ya kakkaɓe masa dukkan wasu laifuffukansa, ya zanto yana tafiya a bayan ƙasa babu kowane irin laifi tare da shi. Don haka Allah yakan yi musu irin wannan jarraba don ya ɗaukaka matsayinsu, ya ɗaukaka darajarsu, kuma ya jarraba su ya ga haƙurinsu. Daga lokacin kuma ya ba su wani matsayin da babu wanda zai kai wannan matsayin sai mai haƙuri irin nasu. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tashi rashin lafiya, rashin lafiyarsa Allah yakan ninka masa ita ta mutum biyu. Daga cikin sahabbai ya same shi yana zazzaɓi, yake cewa na kula zazzabinka ya tsananta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, haka ne, ni ina zazzaɓin mutum biyu daga cikin ku. Annabi ya ci gaba da cewa babu wani mutum musulmi da wata cuta za da wani abin cutarwa zai same shi, ko da ƙaya ce ko abin da ya fi ƙaya, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare masa laifinsa da wannan, kuma ya ɗaukaka matsayinsa. To saboda wannan ne Allah subhanahu wata'ala yake jarraba su. Don haka ba an jarrabe Annabi Ayyub saboda ya saba wa Allah ba, ko saboda Allah subhanahu wata'ala yana jin haushinsa ko wani dalili irin wannan. An jarrabe shi dan Allah subhanahu wata'ala ya ga haƙurinsa kuma ya ɗaukaka darajarsa duniya da lahira. To haka kuma aka yi dace, wani rashin lafiyar da ta same shi ta zo ta same shi mutum ne mai haƙuri, haƙuri na gaske. Ga haƙuri, ga yawan ambatan Allah, ga yawan godiya ga Allah akan duka abin da yake ciki, bai gushe ba, harshensa yana ambatan Allah ko da yaushe, sannan kuma yana godiya a bisa ni'imomin da Allah ya masa, yana kuma mai yarda da hukuncin da Allah subhanahu wata'ala yanke a kansa. Allah yake masa wannan hukunci shine qada'uhu wa qadaruhu. Ya yarda, ya rungumi kaddarar Allah subhanahu wata'ala, ya ci gaba da ambatan Allah subhanahu wata'ala.
Sannan Allah ci gaba da ƙaro wata jarrabar akan wanda yake cikin rashin lafiya, ita ce jarrabar rasa ‘'ya'yansa. Ce Allah ya wadata shi da ‘'ya'ya, to haka a gaban idansa suka riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Yau a kai wannan, kwana biyu a kuma kai wannan, kwana biyu a kai wannan. Amma duk da wannan, babu abin da ya ƙara wa Annabi Ayyuba sai haƙuri. Yana ƙara shiga jarraba, haƙurinsa kuma na ƙara hauhawa. Kusantarsa da Ubangiji tana ƙaruwa, ambatansa ga Allah yana ƙaruwa fiye da yadda yake a baya. Ana cikin wannan kuma Ubangiji ya sake jarrabarsa. Kamar yadda muka ce, mutum ne mai dukiya, yana rayuwa rayuwa ta wadata, ya'ishu raghad al'aish, rayuwa ta wadata, rayuwa a yalwace, amma da kaɗan da kaɗan ya riƙa rasa dukiyarsa, ya riƙa rasa dukiyarsa har ta ƙare. Kuma kamar yadda kuka sani, sautari rashin lafiya takan tafiyar da dukiya saboda neman magani. Yawan neman maganin zai sa abin da mutum ya ajiye ya tara kuma zai ta tafiya. Sannan kuma har ila yau kazar-kazar ɗinsa wajen nema ɗin zai ragu saboda babu ƙoshin lafiya. Don haka abin da ya saba yi na nema shi ma zai ragu, saboda haka dukiyar neman ta zai ragu, kashe ta zai ƙaru. To shi haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi har sai da dukiyar ta ƙare ƙarab. To yana samu ana zuwa dubo shi, ana masa addu'a, ana jajanta masa. Da kaɗan da kaɗan cutar tana ƙaruwa, mutane suna raguwa masu zuwa jajanta masa, har aka wayi gari mutane gaba ɗaya sun janye masa. Kaga wannan ita ma jarraba ce. Zamanka mutane suna zuwa suna jajanta maka abin da yake damunka, suna maka addu'a, suna maka fatan alheri, shi kansa yana sassauta maka, yana sanyaya maka wani abin da zake damunka na raɗaɗi. To sai aka waye gari mutane suka fara janye jikinsu, aka ma shiga ƙyanƙyaminka. Ana ganin kamar wannan abin kamar wata musifa ce Allah ya saukar maka, kamar akwai wani abu da kai wa Allah. Saboda haka sai ya zanto an fara shakkar ka, ga ka annabin Allah, Annabi Ayyub gashi annabin Allah, amma mutane suka fara shakkarsa, suka fara munana masa zato. Anya ba wani abu yayi wa Allah ba, ya za a yi annabin Allah kuma ya zauna cikin rashin lafiya haka tsawon lokaci, shekara da shekaru, ba a kuma ganin sauƙi sai ƙaruwa, kuma daga nan abubuwa jarraba kuma tana ta ƙaruwa, daga rashin lafiya ya zo ya rasa ‘'ya'yansa, ya rasa dukiyarsa. Sai mutane suka shiga munana masa zato, ya zanto babu wanda ya saura da shi daga matarsa ɗin nan mai haƙuri, mai tsoron Allah, mai biyayya ga mijinta, sai wasu ‘'yan uwansa guda biyu cikin ‘'ya'yan bafanninsa, su kaɗai suka rage suna kai masa ziyara, suna jajanta masa halin da yake ciki, suna taimaka masa, ba su manta da abin da yake tsakaninsu da shi a baya ba, tunda mun ce mutum ne mai wadata, lalle ihsaninsa ya kai gare su. Don haka suna cikin waɗanda ba su manta da ihsaninsa ba, wanda wannan shine abin da ake son mutumin kirki ya zanto ya sifantu da shi. Kada ka manta da wani kyautatawa da aka yi maka, ko da wanda ya kyautata maka ya shiga wani yanayi, to kaka manta da wannan ihsanin na baya. La ta wala tansaw al-fadla bainakum, kada ku manta da alherin da ke tsakaninku. Saboda haka waɗannan biyu suna daga cikin waɗanda ba su manta da wannan ba. Saboda haka sukan zo su ziyarce shi, ga kuma matar shi take tsaye a kansa tana taimaka masa a cikin wannan hali da yake ciki. An ce ta kasance ita ma duk abin da suke da shi ya ƙare, ita ma ta dawo rayuwar babu. In tana samun abin da take taimakawa mijinta har ta daina samu, ta dawo tana aiki, tana aikatau a gidan mutane. Abin da ta samu shi za ta zo ta taimaki kanta, ta taimaki mijinta da shi. Wanda da suna cikin wata rayuwa mai daɗi, cikin ƙanƙanin lokaci ga miji kwance, ‘ya'ya duk sun mutu, ba ko ɗaya da zai taya ta aiki, mutane da an watse an basu, ‘yan uwa da dangi da an gudu an basu. Saboda haka ta zanto tana shiga gida mutane, Tana musu aikatau, tana samun abin da za ta riƙe mijinta. To ana cikin wannan wata jarrabar, cikin biyu ɗin nan, ‘ya'yan uwansa biyu ɗin nan da suka kasance suna zuwa wajensa, sai ɗaya yake cewa ɗaya, anya kuwa Ayuba ba akwai wani laifi da yawa Allah ba, shekara 18, shekara 18 cicif a ce yana cikin wannan jarrabar, yana ta kuma addu'a, Allah bai karɓi addu'arsa ba, anya ba wani abu yayi Allah ya fushi da shi ba? Sai ɗaya daga cikin yaran ɗan mutanen nan guda biyu ya faɗi wannan magana ga ɗan uwansa, shi kuma da ya ji sai ya je ya kwarmata wa Annabi Ayyub abin da ɗan uwansa ya faɗa. Zaman su biyu suka rage, cewa gashi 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 abin da wane yake faɗa, wai shi ma yana tunanin anya anya ba wani abu kaiwa Allah ba, aka ɗauki irin wannan lokaci kana fama da wahala, kana kuma addu'a, amma Allah ya karɓa addu'a ka, ga ka kuma annabi. To kaga wannan shi kansa wata rashin lafiya ce za ta ƙaru. Wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan 'ala an-nafs min waqi al-husam al-muhannadi. Na kusa da kai ya zalunce ka yafi ciwo fiye da saran takobi. Saboda shi kake zaton cewa idan kowa ya yi maka adalci shi ya yi maka, amma kuma shi yanzu da shi ake tattauna wannan magana, shi ma yana ganin eh akwai yiwuwar haka. Da ya zo gaya wa Annabi Ayyub gashi gashi abin da wane yake faɗa, Annabi Ayyub ya ce to ban san me yake faɗa ba, ban san wace irin magana yake yi ba, ni dai ban san wannan abin da yake faɗar na yi wa Allah ba. Abin da na san ina yi shine duk sanda na zo wucewa daga wasu mutane guda biyu suna rigima, kuma kowa yana rantsuwa da Allah shine akan gaskiya. Kaga dole ɗaya ƙarya yake, ba zai yi suna rikici ba, wanda ya ce kaza, wanda ya ce, kuma duk kowa ya rantsi da Allah. To ya ce in na wuce na ga suna jayayya kuma kowa yana rantsewa da Allah, sai in koma gida in yi musu kafara. Saboda a ce an samu wani ya ambaci Allah akan abin da ba gaskiya ba, ina ganin girman al'amarin. Ce to sai dai in wannan ne laifin, wanda kuma wannan ai ba laifi ba ne, eh ƙara girmama Ubangiji ne. To Annabi Ayyuba ya ci gaba da addu'a, bai fitar da tsammani ba, saboda fitar da tsammani ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Mutum ya fitar da tsammani cewa ga wata jarraba da Allah ya masa, da haka shi ya riga ya cire rai. A'a, Allah subhanahu wata'ala ya hana mutum ya cire. Annabi Ibrahim ya ce man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Ba mai cire tsammani daga rahamar Allah sai batattu. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul khasirun. Nabi Yaqub, innahu la ya'asu min la ta'asu min rauhillah. Kakku fitar da tsammani daga rahamar Allah. Kakku cire tsammani daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul khasirun. Babu masu cire tsammani daga rahamar Allah sai mutanen da suke asararru. Saboda haka Annabi Ayyub bai cire tsammani ba, ya ci gaba da roƙon Allah. Ya ci gaba da roƙon Allah, anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, ni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adhab. Cuta ta shafe ni kuma kai ne mai rahama, kai ne mai jin kai. Ce shaydan ya shafe ni da cutarsa, ya shafe ni da wahala, ya shafe ni da azaba. Haka ya ci gaba da addu'arsa. Zaka ko mutum yana rashin lafiya, kada ya je wani likita ya ce da shi ai wannan rashin lafiyar taka ba ta warkewa, kai kuma shikenan ka sallama masa, ka ce da shi zalika mablaghuhum min al-ilm, iya ilimin ka kenan. Amma ba abin da zai gagara Allah. In Allah ya ga dama shi yake saukar da cutar kuma shi yake ba da maganinta. Saboda ka ci gaba da roƙon Allah, ci gaba da nema a wajensa, amma kada Ka yadda da maganar cewa cutarka ba ta da magani, kuma shikenan ka zauna kawai mutuwa kake jira. A'a. Ci gaba da addu'a. Allahumma rabban nas اذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Babu wata waraka sai warakar ka ya Allah, warakar da bata barin kowace irin cuta. Shifa'un la yughadiru saqama, warakar da bata barin wata cuta. Saboda haka in Allah ya so ka warke, zaka warke. Da Nabi Ibrahim ya ce cewa idza maridtu fa huwa yashfi, in ne rashin lafiya shine mai bada lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tabib huwa Allah. At-tabib, likita na hakika shine Allah. Shi likita wanda muke mu'amala da shi sanadi ne. Allah yakan sanya al'amuran a hannunsa, amma ba shine mai bada lafiyar ba. Ba shine mai bada lafiyar ba, Allah shine mai bada lafiyar. Yakan zama sila, yakan zama sanadi, amma kada a ɗauka cewa shine na hakikanin wanda yake bada lafiya. Saboda haka ya ci gaba da addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, kuma yana cewa Allah shine arhamur rahimi, shi yafi kowane mai tausayi tausayi. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ne karɓar addu'arsa, lokacin karɓar addu'arsa yayi, lokacin bayyana masa ya ci jarrabawa, za a fitar masa da certificate na cewa ya ci jarrabawarsa. Saboda ya fita wata rana shi da matarsa, matar ta fita da shi domin biyan buƙatarsa. Suka je inda take tsayawa, shi kuma ya yi nesa da ita inda zai biya buƙatarsa. Haka ya yi nisa ta daina ganinsa. To a nan ne ya ga mufaja'a, a nan ne ya ga bazata. Allah ya masa wahayi: urkud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab. Ce hauri ƙasa, hauri ƙasa da ƙafarka. Mutumin da yake fama da rashin lafiya irin wannan, ya buga, ya kada, ya raya, ya shiga, ya fita. A yanzu ce masa ake maganinsa shine ya hauri ƙasa da ƙafarsa. A nan Allah ya sanya masa maganin. Urkud bi rijlika, hauri ƙasa da ƙafarka. Ya sa ƙafarsa ya hauri ƙasa, buge ƙasa, yana buga ƙasa sai ga ruwa ya ɓuɓɓugo daga ƙasa, ruwa mai sanyi. Sai Allah ce haza muktasalun baridun wa sharab. Ce to wannan ruwan da zaka yi wanka da shi ne kuma ka sha. Saboda ka yayi wanka da wannan ruwan, duk wata cutar da take fatarsa a jikinsa a zahiri duk ta kau. Sannan da ya sha, duk wata cutar da take cikin cikinsa ita ma duk ta fita. Allah ya dawo masa da kyansa fiye da yadda yake da shi a da. A da can ya kanjame, ya rame. Sai gashi ya dawo bulbul. Matarsa ta jira, ta jira, ta jira, ta jira, ta ji shiru. Shi kuma yana can, Allah subhanahu wataala ya bashi wani assignment wanda a ciki warakarsa take. Ta ga dadewarsa ba haka yake ba. Can sai gashi ya taho, sai ta hango wani mutum yana tahowa lafiyayye. Ta tsare shi: ya Abdullah, baka ga wannan mutumin da yake fama da rashin lafiyar nan Ayuba ba? Baka haɗu da shi ba? Ta zaci cewa wani ne. Ba ta taɓa kawo wacce to mijinta ya tafi a ƙanjame, a bushe, amma ga shi mutum ya da bulbul lafiyayye. Sai ce aini ne. Ta ba da Allah, kakkai wasa da ni, ba wasa nake da kai ba. Kana da kamanni irin nasa lokacin da yake da lafiya, lalle kun yi kama da shi sosai sanda yake da lafiya, amma yanzu ka haɗu da shi ne? Yace na gaya miki ni ne Ayyub. Ya kake tsammanin farin cikinta a lokacin? Ya kake zato? Yadda za ka sifanta farin cikinsu ba za ka iya ba.
Saboda haka suka koma gida, lafiya ta dawo. Yanzu mutane da da aka gudu aka basu, sai tururuwa, maza da mata, a zo a ga ikon Allah. Mutum ya kwana da cuta, ya tashi da cuta, amma kafin a jima an ga ya dawo ras. Ai dole ya zama abin labari a gari. Ana san cewa Allah ya fishi da shi, to kuma ga wata karama ta bayyana a tare da shi. Saboda haka kaga maza za a yi ta zuwa a je a taya shi murna, sannan kuma a ga ikon Allah. Su ma mata a zo a jajanta mata, sannan kuma a samu abin faɗa. Kuma ba inda farin cikinsa ya ƙaru lokacin da ya zo yana wanka, sai ga fari na zinariya suna ta zuba, suna ta zuba. Ya sa ya tara rigarsa, tufafinsa yana cikawa, ya tafi bi saubihi, kamar yadda annabi ya faɗa hadisin Bukhari. Allah subhanahu wataala ce, ya Ayyub, alam akun aghnaytuka mimma tara? Ba na wadatar da kai ga barin abin da kake gani ba? Yace, ya rabbi, bala wa izzatik. Eh, haka ne, ka wadatar da ni, ina rantsuwa da izzarka, walakin la ghina bi an barakatika, bazan wadatu ga barin albarkarka ba. Wato zamantowar mutum mutumin kirki, salihi, mai san Allah da manzansa, mai yawan ibada, ba za a ce baya san dukiya ba. Ce saboda yana san Allah da manzansa, shi malami ne, shikenan in ana rabo ka a bashi. Wani albarka ce daga Ubangiji, ce la ghina li an barakatika. Yana da rumbuna guda biyu, ɗaya yana zuba alkama, ɗaya yana zuba sha'iri, kamar yadda ya zo cikin ruwayar Anas a cikin Musnad Abi Ya'la da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, sanadi sahihi. Ce yana da rumbuna guda biyu, ɗaya na alkama, ɗaya na sha'iri. To sai Allah ya turo wasu gizagizai guda biyu, wani girgije guda biyu. Ɗaya ya zo daidai da wannan rumbun nashi na alkama, sai ya dinga kwararo da zinariya, har sai da rumbun ya cika ya dinga kwarara. Ɗayan kuma ya zo daidai da rumbun sha'iri, ya dinga kwararo da azurfa, shi ma sai da ya cika ta dinga kwarara. Saboda haka arziki ya dawo, ga lafiya ta dawo, ga arziki ya dawo, ga kuma matarsa mutumiyar kirki. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala har ila yau ya sake masa wata minnar, ya sake ƙara masa wani farin cikin akan nashi, shine wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Muka dawo masa da ƴaƴansa da ya rasa, muka ƙara masa wasu suka zama ninkin biyu. Sai gashi da ƴaƴa da jikoki, Allah ya sake dawo masa da su. Da wannan matan ne ko wani auren ya sake, Allahu alam. Alqur'ani bai gaya mana ba, Allah da ya ce ya bashi, ya masa da ƴaƴansa, ya kuma ninka masa su. Tunda ya samu dukiya, aure ya ƙara, ya samu lafiya, saboda haka ya kuma samun hayyafa, ko kuma ita wannan matar saboda haƙurin da ta yi, Allah subhanahu wata'ala ya sake dawo mata da ƴaƴanta da kuma jikoki suka zama sunnunku. To lokacin da yake rashin lafiya yayi rantsuwa, ko wani lokaci da wani abu ya haɗa shi da matarsa, ya rantsuwa sai ya mata bulala 100. Ya rantse sai ya mata bulala 100. To yanzu da ya warke, ga shi dai irin yadda ta tsaya, kuma ana cikin wannan farin ciki, ga lafiya ta samu, ga dukiya ta dawo, kuma a ji shi yana mata bulala 100. Ai ko makota sai a dawo. Ce to ko ya samu ɗan taɓuwa ne. Mutumin da ake cikin irin wannan abu na farin ciki, ai bai kamata kuma a ji wani abu na baƙin ciki yana faruwa ba, a ji mata tana ihu. To shine anan ma Ubangiji subhanahu wataala ya tausaya masa, ya tausaya wa ita matar.
Ya ce wa khudh bi yadika diksan fadrib bihi wala tahnas. Damƙi yayi, wato ciyawa da hannunka, ka damƙi ciyawa ka dake ta da shi, da wannan ciyawar. Saboda haka ciyawa guda 100 ya ɗan yarfa mata ita haka, shikenan. Wala tahnas, kakka kare rantsuwarka. Saboda haka ya riga ya abin nan. Yace to idan mutum ya yi rantsuwa sai ya yi matarsa bulala 100, kuma shi a ransa daman ba wai niyyarsa ta ji zafi ko ta abin nan ba, to ga hanya, sai ya samu tsintsiya, maimakon ya je ya ta kafara, sai ya samu tsintsiya ya ƙirga tsintsiya 100, sai ya ɗan yarfa mata haka. Ce to mafi girman abin farin ciki wanda duk ya fi waɗannan da Allah ya masa, shaidar da ya bayar a kansa. Shaidar da Allah ya bayar a kansa duk ta fi waɗannan abubuwan. Ce inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. To a matsayinsa na annabin Allah, wannan ya fi masa komai. A ce ka samu shaida ba daga wani mutum ba, ba daga wata hukuma ba, daga Allah kansa. Shi ya ɗau shaidar ya bashi. A cikin shaidar ya ce inna mu, in ji Allah, wajadnahu sabiran, mun same shi mutum ne mai haƙuri. Allah ya masa shaida da wannan. Sannan ya ce ni'mal abdu, ma dalla da ba wannan namu, wannan yabo ne. Innahu awwab, lalle shi mai mayar da al'amarinsa ne ga Allah, mai yawan ambatan Allah ne, mai yawan komawa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin lamuransu. To babu shakka wannan abu akwai darussa da yawa, ma ba mahallinsa ba ne. Amma abin da za mu fahimta shine Ubangiji subhanahu wata'ala ba yana jarrabar bawansa ba ne dan baya son sa. Yakan jarrabe shi dan ya ga wani irin imani yake da shi. Zai saki Allah ya koma zuwa ga wasu abubuwa daban, ya nemi cetonsu ba Allah ba, ko ko a'a zai ci gaba da riƙe Allah, kuma zai ci gaba da sa rai tsammani a wurin Allah. Haka wani lokaci Allah yana hana ka dan ya ƙara maka ne. Wani hanin, in ji Bahaushe ya ce, wani hanin Allah baiwa ne. Wannan shine Allah ya hana shi dan ya bashi, ya bashi abin da ya fi na da, ya ƙara masa kuma daraja da matsayi a gurinsa, wanda har alƙiyama ta tashi ba za a gushe ba ana karanta labarinsa kuma ana jin yaban da Allah ya masa. Ya zama abin koyi ga waɗanda za su zo a bayansa. To shine a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa wa qasa durra Ayyub wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil 'abidin. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa addu'o'in nan da ya riƙa yi, Allah ya ansa masa, ya yaye masa cutar da take damunsa, ya kuma dawo masa da iyalansa. Wannan kuma tunatarwa ce ga dukkan masu bautar Allah. Can a suratu Sad Allah ce wa zikra li ulil albab, tunatarwa ce ga masu hankali. Mai hankali shi zai fahimci al'amarin Allah, ya fi ƙarfin ka ƙiyasta shi da al'amura na ɗan adam. Ka duba a cikin ƙissarsa bayan rashin lafiyar da kowa yake zaton sai ta kai shi kabari, ya yi ramar da za ake zaton kawai mutuwa zai yi. Sannan kuma ana cewa inna sama'a la tumtiru zahaban, ko inna sama'a la tumtiru zahaban, wato sama ba ta ruwan zinari. To sai ka ƙara illa in yasha Allah. Tun daga shi a nan ta yi ruwan zinaren ga Annabi Ayyub. Sunnar Allah ta buƙaci ka yi motsi, ka kuma nemi abu daga sababinsa. To amma in Allah ya ga dama kuma sai ya kawo maka shi daga inda baka. Sannan wannan yana nuna cewa mace ta ƙwarai ba ta nisantar mijinta saboda wata jarrabar da Allah ya masa. Takan kasance tare da mijinta Tsawon tafiyar da zai yi cikin wannan jarraba, ta rashin lafiya ne, ta rashin dukiya ne. Ka duba waɗannan abubuwa duk sun haɗu akan Annabi Ayyub. Ga rashin lafiya aka zo kuma aka rasa dukiya. Wacce ta fito daga gida na mawadata, ta taso cikin jin daɗi, amma ta wayi gari aikatau take yi. Ba don kuma saboda ci gaba da zama da mijinta. Haka ya kamata kowace musulma mumina mai tsoron Allah ta kasance tare da mijinta, musamman lokacin da ya shiga wata jarrabawa, ta tsaya masa. Shi ma kuma miji idan ya shiga wata jarrabawa, kada ya yarda da masu cewa ai matarsa ce mai farar kafa, gashi yanzu gashi ya zo ya rashin lafiya, gashi komai nashi yana balbalcewa. Wani sai ya kori matar, za a ce ai farar kafa gare ta, da za a yi kafa fara kuma a ce ta sababa tsiya. Eh, saboda haka shi annabin Allah ne, ya san daga ina abin yake, daga Allah ne. Duk da ladabinsa bai sa ya ce Allah ka shafe ni da cuta ba, ce massani shaytan, sai danganta abin zuwa ga Allah, ga shaydan. Bai dangana wa Allah cewa shi a gurinsa ya san cewa a gurin Allah wannan ba dan ya cutar da shi ba. Allah ya yi haka ne da wata hikima, kuma da ƙarshe hikimar ta bayyana. Wannan darussa ne da za a ɗauka daga cikin wannan ƙissar. Sannan muka duba za mu ga cewa annabin Allah ya shiga cikin irin wannan jarrabawa, amma kuma ya ci jarrabawa. To haka hanyar Allah take. Dan ka shiga cikin jarrabawa, kada ka dawo kana nisantar Allah subhanahu wata'ala da nisantar addinin Allah. Wannan jarraba ta sa ka ƙara ruƙume addinin Allah, ka rungume shi, ka ƙanƙame shi. To a nan ne za ka ga ƙarshen aƙibar kuma ta zama mai kyau ne, mai kyau ce. To shine malam ya ce wa zada alal miqdari buka'u Daud. Kukan Annabi Dawud ya wuce iyaka. Kukan Annabi Dawud bai wuce iyaka ba. Yana nufin kuka wajen ambatan Allah. Annabi Dawud mutum ne mai yawan ambatan Allah. Wa sakharna ma'a Dawud aljibal yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Saboda ambatan Allah da yake yi har ya zanto duwar watsu idan yana ambatan Allah su ma sai su riƙa ansa masa, tsuntsaye su riƙa ansa masa. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil 'ashiyyi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Saboda haka Allah ya yabe shi da wannan yawan ambatan Allah, da yawan tasbihi, da yawan yaban Allah subhanahu wata'ala. Amma babu inda aka ce wannan abin da yake yi na ambatan Allah ya wuce iyaka. Saboda haka bai wuce iyaka ba, yana daidai da abin da haka shari'a take so. Nabi yana cewa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada harshen ka ya wuce ya gushe danye shatab da ambatan Allah. Ya zanto ko da wani lokaci cikin ambatan Allah kake. Sannan ya ce wasara ma'al Wahshi Isa, Nabi Isa ya tafi tare da dabbun daji. Shi ma wannan babu wani abu da yake tabbatar da wannan. Annabi Isa alayhi salam ya rayu cikin mutanansa, yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah da bautar Allah subhanahu wata'ala. Abinda kuma ya rayu a kansa kenan har Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Lokacin da Allah zai tare shi, zai sa shi a gaba da gobe kiyama, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Alƙur'ani ya nuna mana cewa annabin Allah Annabi Isa bai gushe ba cikin mutanensa. A cikin mutanensa kuma yake gaya musu Allah shi kaɗai ne Allah abin bauta. Shi da mahaifiyarsa ba Allah ba ne, ba abin bauta ba ne. Haka yayi ta yi kuma ya ci gaba da sa ido a kansu. Kaga ba maganar cewa ya shiga daji yana rayuwa da namun daji. Wannan rahbaniya ce da mabiyan Annabi Isa ɗin, cikin waɗanda suke mabiyan addinin Annabi Isa, Suka ƙirƙiro a bayansa ita ce Allah ce wa rahbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Rahabaniyanci ne da suka ƙirƙiro. Wannan rahabaniyanci, in ji Allah, ba mu wajabta musu shi ba illa ibtigha'a ridwanillah. Abinda muka wajabta musu shine su nemi yarda Allah ta hanyar bin shari'a, amma ba su kiyaye wannan shari'ar ba. To su suka ƙirƙiro wannan rahbaniya, mutum ya wahalar da kansa, ya katse alaƙarsa da duniya, ya katse alaƙarsa da duk wani abu na halal na jin daɗi. Ba zai ci abu mai daɗi ba, ba zai zauna wuri mai daɗi ba, mai kyau ba, zai shiga daji yana cin ganye, yana yawo tare da dabbobi, yana ganin cewa gwargwadon yadda ya azabtar da kansa, gwargwadon yadda zai samu kusanci da Allah. Wannan babu shi a musulunci, kuma Annabi Isa bai zo da shi ba. Saboda haka waɗanda suka zo da shi shine wasu da suka zo daga baya suka dangantu da addininsa. Allah kuma ya ce ba mu rubuta, ba mu wajabta musu wannan aikin ba. Abinda muka ce su nemi yardar Allah ta hanyar bin shari'a. Don haka cewa wasara ma Isa alwahsh ma Isa, shi ma ba haka ba ne. Wa alaja al-faqra wa anwa al-adha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alaja al-faqra, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi fama da talauci ba. Na'am, kafin a aiko shi ya kasance baya da shi, har ma ya kasance yana yi wa Qurayshawa, mutanen Makka, kiwon dabbobi, suna dan bashi wani abu. Wannan kafin a aiko shi ya zama annabi. Amma bayan ya zama annabi, to bai zama wanda baya da shi ba. Allah ce wajadaka a'ilan fa aghna. Allah ya same ka baka da shi kuma ya wadatar da kai. Allah ya wadatar da shi da abin da yake sadaka, yake kyauta, yake taimako da shi, kuma ya wadatar da shi wadata ta zuci. Na'am, akan ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Nana Aisha ta ce, sai ai kwana 3 ba a dora tukunya a gidansa ba. Abinda ake ci a gidansa dabino da ruwa shine abincinsa, sai su kwana 3 ba wani dafaffen abinci da aka ci. Wannan ba saboda talauci ba ne, saboda duk abin da ya shigo hannunsa zai rabar. Duk abin da ya shigo hannunsa, to in dai akwai masu buƙata, to ba zai kwana a hannunsa ba. Amma shi ma duk da haka, bayan an yi fathu Khaibar, an samu ni'ima da arziki na mutanen Khaibar, Annabi yakan ware wa iyalansa abincin shekara. Kaga maganar Aisha kenan gabanin haka ne, gabanin wannan shekara ta 7 aka yi fathu Khaibar. Kaga ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa kenan. To a lokacin ma sahabbai duk sun samu walwala. Abinda da ake ta fama na dashi a Madina, to Allah ya kawo canjin rayuwa, ya zama na sahabbai suna da shi a wannan lokacin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta. Lokacin da aka yi yaƙin Hunain, ghazwat Hunain, dukiyar da ya samu ta kabilar Hawazin, haka ya ringa kyautar raƙuma ɗari ɗari ya ba Uyayna ta ya ba Al-Aqra ibn Habis da sauran waɗanda suke cikin al-mu'allafatu qulubuhum da suka musulunta ba su daɗe shiga musulunci ba. Nabi ya dinga ba su raƙuma ɗari ɗari. Wanda zai kyautar raƙumi 100, ka duba da ya je hajjinsa ta raƙumi 100 ya layya da ita, raƙumi 100 ya layya da shi. Saboda haka yana da shi, ba wai ba da shi, amma baya barin ya kwana a hannunsa ga mabukata. Wani lokaci ma idan wani mabukacin zai zo ya tambaye shi alhalin babu a hannunsa, sai ce aje gurin wani, aje gurin wani a karɓo, in an samu a biya shi. Shine har ya kasance an karɓi a kwanan sha'ir, sa'i na sha'ir daga wurin wani Bayahude maƙwabcinsa da suke ciniki. Aka ce ya rasu, silkensa yana hannunsa, abin nan a jingina. Shikenan waɗanda suke makiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da hadisansa suka ce, kun ji ko, wai Annabi ya mutu, ana Yahuda yana bin shi bashi. Ba saboda ba ya da shi ba, sai dan kasancewar a lokacin da ake buƙata babu shi a hannunsa, saboda baya bari, bayarwa yake. Wani da ya zo ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na zo daga wajen mutane na, ina so kuma ka yi min, ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi dabbobi Masu yawan gaske wanda suke cika hanya. Atahu ma bainal jabalain, ma yamla'u bainal jabalain, masu yawa. Ya koma wajen mutanensa ya ce cewa ku musulunta, ku musulunta, na zo daga wajen wanda yake yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqa. Na zo daga mutumin da yake kyauta ba tsoron talauci. Saboda haka annabi kai ka ce lokaci yayi ko? Saboda haka talauci na babu, annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a aiko shi yayi wannan rayuwa, amma bayan Allah ya aiko shi ya wadata shi kuma ya kasance mai bayarwa ne. Cutarwa kamar wannan an cutar da shi da yawa tun yana Makka, haka nan bayan yayi hijira aka dinga biyo shi ana ta ƙoƙarin yadda za a cutar da shi. Wannan anwa al'aza haka ne. To shine ya ce duk bayan wannan kai kuma tuzha anta billahi wallahi, ka zo kana ɓata lokacin kana wani takama da wargi, kana takama da wasanni, wato ka sanya duniya ita ce kawai a gabanka, kana jin yadda annabawa suka sha wahala akan bin hanyar Allah. Fa ya daraha bil hazni inna mazaraha qaribun walakin duna zalika ahwalu. Ya gidanta da yake cikin duwar watsu kan tuddai, ce inda mazaraha qaribun, aje a ziyarce ta abu ne, wato gurin ziyartar ta kusa yake, ba nesa take ba, amma duna zalika ahwalu, akwai ababen ban tsoro da yawa kafin a kai gare ta. Wato musuluncin gashi nan ana ganin shi, amma kafin a kai ga abin da za a samu na yardar Allah to sai an yi haƙuri, sai an jure wa dukkan wata jarraba, sai an cire kwaɗayin duniya, sai an kawar da kai, sai an daina ji sauraron huɗubar shedanu na mutane da aljanu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.